Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 12. A police station kuwa, Abdul ya lalace, ya canza kamanni. Ga kuka da yake yawan yi, ga rashin ibadar kirki. Duk ya fita hayyacin shi. Yau da kukan da ya saba ya tashi har da ihu, sai rantse-rantse yake shi ba ɓarawo ba ne. Gadiya suka yi inda gogonsu na Hassan ta tura wani ƙaramin ofisa da kulki da bulala ya zane Abdul. Ya mai lilis, ko motsin kirki ba ya balle ya ihun da ke cika musu kunne. Yana cikin wannan halin ne ya ji muryar mahaifin shi na roƙon su sake shi saboda ba ɓarawo ba ne. Budurwa ce ta bashi mota, kuma ɗan uwanta ne ya ƙona motar. Rantsuwa ya ce musu, su kuwa banda dariya babu abin da suke yi. Abdul da kwancan sai tsiyar da hawaye yake. Shi kenan Muhibba ta kubce mai. Ko ina zai dinga samun kuɗi yanzu? Gashi an kona mota har da ATM ɗin da ta bashi, wanda kwanan nan ta bashi. Ga komai nashi na motar, amma zalumin yayin nan nata haka ya kona motar. Tun yana jin maganar mahaifin shi da dariya 'yan sanda har ya daina ji, alamun ya tafi kenan. Shi yanzu babbar damuwar shi credit alert ɗin shi ta kubce mai. Gashi kuma lalata da ya so yi da ita bai sami yadda yake so ba. Wani ɗan sanda ne ya ba shi tausayi, nan ya shigo cell ɗin yana tambaye shi gaskiyar abin da ya faru, saboda yana son taimakon shi. Labari ya ba shi a taƙaice. Kafin ya kulle baki kawai da saukan mari. A gigice ya kalli ɗan sandan kafin ya fita daga shocking ɗin da yake, ya ƙara kifa mai wani marin. Ƙarawa ya da cewa, "Shege mugu, dama irin ku ne masu cinye makannan mu kuɗi suna muku ɗawainiya da sunan soyayya, alhalin ba son su kuke ba, yaudara ce kawai. Ai kam za ka ci ubanka a wajen nan saboda neman irin ku muke ruwa a jallo. Azzalumai, macuta, masu ha'inci da lalata 'ya'yan jama'a. Ai kan za ka ci ubanka a station ɗin nan saboda haka aka yi makanwata. Yadda kai ma yarinyar nan kuma sai Allah ya saka musu tun a duniya. Irin ku ne masu sa 'yan mata haukacewa, duk kuɗin da suka samu ko suka tara kanku da ke karewa. Wasu ku har sata suke sa 'yan mata. Yanzu irin ku ne mazan zamani da ake yayi ko waɗanda mata ke mabauta da wahala, wahalar da ko iyayensu ba su yi wa. Wai kai ɗan firja, kai har ka san yaudara da cin kuɗin 'yan mata? Babban abun kuma kana iskanci da 'ya'yan mutane, har ciki kai ma wata wanda ya sanadiyar mahaifarta tunda lalacewa ta yi. Yau banka za ka ci, don na daɗe ina neman irin kuruwa a jallo. Azzaluman banza kawai, masu matacciyar zuciya waɗanda ke jiran dukiyar mata. Kaya asara don baka amsa sunan namiji ba. Duk namijin da ya amsa sunan namiji kawai da ido yake akan abun mata, ko da arzikinta ya kai na Bill Gates ne. Kuma gara ma da Allah ya maka haka. Ba gara ka kare a talaucinka ba? Allah ya sauwaƙe. Kai talauci ko da tseren masallaci ne kai, ya kamata ka zauna a haka. Ba ka lari da arzikin mata ba. Wani ofisa ya kirawo ya ce ya kamata a riƙa bawa Abdul alawa duk bayan awa 3. Kuka yake yana roƙon shi ya haƙuri, ya banza da shi. Fita ya yi. Na Abdul ya daga murya yana cewa, "Ofisa, ba ni na yau da kanwarka ba, dan Allah kai min rai." Banza ya da shi ya rufe cell ɗin. Washe gari da safe Musi na zo mata da takardar transfer ɗinta. Ta ji daɗi sosai sanin za ta bar Zaria. Dubawa ce ta ga na za ta koma, murna ce sosai. Ko babu komai za ta haɗu da 'yan uwanta 'ya'yan Umma tunda can suke karatu. Sai da bari ta gama murna ta sannan yake mata ta haɗa kayanta. Za su koma Abuja zuwa gobe. Da tabbata ta haɗa dukkan abin da take so. Godiya ta mai ta wuce ɗaki don fara shirin tafiya. Mamma tana can tana haɗa nata kayan. Ƙarshe dai za ta bar Zaria. Washe gari tun da sassafe suka halo da kayan su cikin Hilux Hilux. Su kuma suka shiga mota ɗaya suka kama hanyar Abuja. Suna hanya ya ɗaga ya ce ma DPO a saki yaron nan. Ɗan sandan da ke handling case ɗin ya kira ya ce mai a saki yaron. Mana wajen Abdul ba kama hannun yaro. Burin shi kawai ya fita ya je ya ga mai bai ba ta haƙuri. Ya ce mata sharrin shedan ne.
Saboda haka shawarar da ya yanke, ko gida bai zarce ba, ƙofar gidansu ya zarce kai tsaye. Muhsin ya san cewa Momi Husaina ba ita bace ainihin babar shi, dan kuwa duk hutu yana zuwa gun Umma Hassana da Muhibba ma ta wayo sai ta fara bin shi suna zuwa tare. Ko da wasa man bata taɓa nuna mai ba ita ce uwar shi ba, kullum nuna mai take bai da uwar da ta wuce Usaina. Shi ne da ya waye sosai ya ƙure makan shi, bai da uwar da ta wuce mom, kuma yana son ta fiye da son da yake ma Umma Hassana. Ɓangaren da bai taɓa nuna ma Hussein cewa ba shi ya haife shi ba. Ko da aka haifi Muhibba babu wani abu da ya canja. Yana son shi sosai kamar yadda yake son gudan jinin shi Muhibba. Bambancin kawai ita Muhibba tun tana ƙarama Daddy ya ɓata ta da yawa. Umma ma na son Muhibba. Wani irin so na hauka da hana ganin laifi take mata. Ko 'ya'yan cikin ta ba ta haɗa su da Muhibba. Muhibba ta daban ce a wajen ta, yasa ta tashi a sangarce. Saboda abu kaɗan zai same ta sai Umma ta bugo mota ta taho tun daga Abuja har Zaria. Kuma ba za ta tafi ba sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Haka suka yi ta tafiya, lokuta suna ja, shaƙuwa ƙara shiga tsakaninsu da ke yi. Duk idan ya dawo to suna tare a ɗakin shi ko ɗakin ta. Mom ce ta ga shige ma junan nasu yawa har ta kasa haƙuri ta ma Muhsin tunin. Su ɗin fa ba maharaman juna ba ne, don haka su kiyaye saboda shedan. A cikin ranta ta yarda da Muhsin saboda shi ɗin tarbiyyarta ne. Amma 'ya'yan yanzu ko ciki ɗaya suka fito sai ana yi ana tunatar da su. Haka ta gaya Muhibba cewa Muhsin ɗin shi ma ga yanda yake gare ta, ta rage shiga jikin shi ko kuwa Allah ya ƙona ta. Tunda Allah ya sa aka kawo shi ajin su, jinin su ya haɗu da shi. Ga shi dai babba saboda kaf ajin ya fi su girma, ga shi bai da wani wadataccen ƙoƙari. Uwa uba da gani ba masu kuɗi ba ne. Babban abin da ya fara burge ta da shi sunan shi Abdulahad. Gashi yana da kyau har da dimple a kumatun shi. Abu na farko da ya fara haɗa su tun da ta nuna mai homework, daga nan kuma ya koma kwafan nata. Kullum haka abincin tara shi ma nata yake ci kullum. Wata irin shakuwa ce ta shiga tsakanin sosai har ya kai ga komai ta samu a gida sai ta ɓoye. Ta ce za ta kai ma Abdul makaranta. Duk inda ta zauna a gidan zancen ta ɗaya ne, Abdul kaza, Abdul kaza. Ko tarihi sai ta ba da labari a gida. Aji kuwa duk yanda zai yi ya kwafa aikinta ya sani saboda ya fi ta wayo da shekaru. A haka har suka gama primary school. Muhibba da kuka da majina ta rabu da Abdul. Ranar speech and prize giving day ɗinsa haka har suka shiga secondary school, inda Muhibba ta matsa wa daddynta ya ɗauki nauyin karatun Abdul a nan makarantar da za a sata. Abu kamar wasa ta fara san shi, gani take za ta iya rasa ranta idan ba ta tare da shi. Komai nashi ita ce, tun daga cin shi, shan shi, sutura, ilimi, komai da komai daddy take sawa yana yi mai. Tun abun baya damun mom har ya fara damun ta, gashi Muhsin baya ƙasar. Amma da ta yi magana sai ya ce ai sadaka ne, dan an taimaki mara ƙarfi ba laifi ba ne. A haka har Muhibba suka zana JSCE. Lokacin ta sa shiririta wajen rubuta ma Abdul wasiƙa da zanen fulawa na soyayya. Ya sa Abdul ya zo ya fita ƙoƙari. A haka har Muhibba ta shiga SS1, inda shi kuma Muhsin ya gama karatun shi. A lokacin ya dawo ƙasar baki ɗaya. Dawowar da ya ga baki ɗaya ne ya tarar da Dad ya saya ma Muhibba waya saboda ta zo first position. Shi ya sa ya siya mata. Saboda a wancan lokacin ta uku ta shine ce in dai ta zo ta ɗaya zai bata babbar kyauta. Jin daɗin ta zo na ɗaya sa ya siya mata waya a matsayin gift ɗinta, kuma sai da ta matsa ya siya ma Abdul daidai da irin tata. Tun daga nan suka fara wata irin soyayya da Abdul mai mugun zafi, kamar za su cinye junansu, haka suke ji. Ko me ta yi sai ta gaya mai, kuma shi ma sai ya gaya mata. Sun shaƙu sosai, sun saba, inda kullum wahala da take ma Abdul kuwa take. Kuma mom ta yi ta yi amma ita da sun ki denawa. Allah ke da kullum, amma kullum sai ya zo gidansu da sunan koya mata karatu. Ko me aka dafa gidan sai ta ajiye mai, har take take mai. Haka za ta buɗe fridge idan babu Lemo, ta ji kayan daɗi da kai mishi. Kuma ganin haka yasa ya ƙara ƙaimi wajen nuna mata soyayya da kulawa. Abu kaɗan zai zube gabanta yana lallashinta yana kuka. Ita kuma sai ta ƙara narkewa tana yi mai shagwaba. Tunda Muhsin ya dawo, ya lura Muhibba ta rage zama hira da shi. Ta rage yawan shige mai, yawan bashi labari da yawan yi mai shagwaba. Yawan kai ta yawo. Duk ta rage. Ta rage komai. Ya yi mamaki, ta zama ta daban, kamar wadda aka canza. Kullum tana ɗaki, wanda hakan ya fara tada mai hankali. Shi ya sa ya keɓe dare ɗaya je ya same ta a ɗakinta. Duk da kuwa yawan shiga ɗakin nata ba ɗabi'arsa ba ne. Musamman yanzu da ta girma ta zama budurwa. A hankali ya tura ƙofar ɗakin, magana ya ji ƙasa ƙasa. Kunne ya kasa yi shiru yana jin abin da ya ji ne ta da mai hankali. Wannan shine abin da ya kamata mu iyaye mu gane a 'yan faɗakarwar da zan sako cikin littafin nan, har ma da 'yan mata, saboda su ma iyaye za su zama wata rana. Ku lura sosai da yaranku 'yan firamare da sakandare, musamman makarantar da take haɗe maza da mata, ko mata zalla ko maza zalla, saboda harkar nan ta lesbian da kuma cakuduwa. Babu dalilin da yarinya za ta cakudu wani namiji kamar ubanta ko iyaye. Yanzu ba ka sake musu ya'ya sakaka, babu dalilin da za ta dinga ba katon yaro kuɗin taranta ko abincinta. Sannan ta kama zancen shi 24 hours, komai shi, komai shi. Haka shi ma babu dalilin da 'yar wani za ta zama uwar shi ta dinga mai komai da komai don son banza, ko kuma mace ta dinga yi ma uwarta mace hidima kamar uwarta. Idan haka sake, kafin a ankara sun yi muguwar shakuwar da rabuwarsu sai Allah, kamar dai kes ɗin mu ba. To yanzu ba nan matsalar take ba, kafin a ankara ya lalata ta a cikin banɗakin makaranta ko lungun wasa. Haka shi ma namijin kada ke ya liƙe ma 'yar wani tun suna yan fici su. Iyaye da kun ankara da haka, kada a yi sake ko sakaci. A tafi wajen antin aji ko malami a raba musu wajen zama, kuma a sa musu ido a duk abin da suke yi a makarantar. Ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, idan ya girma sai dai ya karye. Gaskiya iyaye mu sa ido sosai wajen hidimar hulɗar yaranmu da sauran yara a makarantu. Dan duk daga nan iya shegen ke fara, kuma daga nan idan suka iya kafiya to gaba fa abin sai Allah. Waɗannan su ne shekarunsu da za mu lura da abubuwan da suke yi mu kuma gane. Allah ya tsare mana yaranmu ya kare su a duk inda suke ba don halinmu ba. Amin summa amin. Sosai ya kasa kunnen shi don jin abin da take faɗi, shiru ya yi har zai koma wata zuciya ta ce mai shiga ya mata magana don jin da wa take waya. Ɗakin ya shiga bakin shi da kira sallama. Tana ganin shi ta saurin ɓoye waya cikin fulo ta kama kama kame. Ya mutum, me kake so? Ai da ka kira ni na kawo maka. Zama ya gefen gado yana kallon ta, tambayar ta yi da wa take waya. Ya Musin, abokina ne, ina wannan Abdul wanda muka yi primary school tare. Yanzu kuma muke secondary tare, to shine saurayina kuma best friend ɗina. Musin da ya ce, mu yi fa ya fara miki ana abokantaka da maza? Ɓata rai ta lokaci guda sannan ta ce, ana yi mana yaya. Saboda ko friend ɗina duk suna da friend. Daga cikin mazan ajinmu duk muna da su. Musin ne ya ce, gaskiya wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulunci, kuma haramun ne, don wasu suna yi, ke ma sai ki. Kada in ƙara ji ko ganin kina kula wani namiji da sunan soyayya ko kuma abokantaka. Ki kiyaye, maza yanzu yawanci sai a hankali, ba tsoron Allah suka cika ba. Sai mai ke insha Allah yaya. A haka soyayyar su ta ci gaba. A haka soyayyar su ta ci gaba a ɓoye, domin ko ɓoyen Muhsin da Mom komai take, in dai akan Abdul ne ta daina musu magana shi kwata-kwata, inda hankalinsu ya kwanta a tunaninsu ta ji maganar su ta rabu da shi. Muhsin kuwa kullum ƙoƙarin jata jikin shi yake don kawai ta raba kanta da hidimar maza, saboda ta yi kankanta sosai da haka. A haka suka fara tsaya lesson a makaranta, inda Idan ta tafi tun 7 sai yamma. Nan fa likafa ta ci gaba tsakaninta da Abdul. Abinci ma a flat ɗaya suke ci, komai tare suke yi. Seat ɗin su ɗaya a aji. Duk wani mai son ba sai dai ya yi haƙuri ya kalle ta daga nesa. Haka ma Abdul, duk yarinyar da ta kai ga sanki sai dai ta haƙura. Gudun tijarar Muhibba. Akwai wani lokaci da Abdul ya shigo makaranta a latti. An ba su assignment, shine yake zai zo sai yi wa Muhibba. Akan shiru shiru aka fara submitting bai zo ba. Akwai wani partner ɗinta, shi ma yana son ta. Ai kuwa idan ya mata ta kwafa. Tana cikin kwafa Abdul ya faɗo ajin, haka ya haɗa ma yaron jini da majina. Babu tambayar ba a ba komai. Fada sosai suka yi, suka ji ma kansu ciwo. Ofis ɗin principal aka kai suna, aka yi bincike, aka ba Abdul suspension na one week. Muhibba ta shiga damuwa sosai na rashin Abdul a school ɗin. Duk ta fige ta fita hayyacinta. Ba ta gane komai, ko aji ba ta zama balle ta kwafi note. Daga baya sai da ta kwanta ciwo, har asibiti ta kwanta. Duk budurin nan da ake, mom da ya Musin ba su san me ke faruwa ba. Dad ne kawai ya sani saboda principal ya kira shi ya gaya mai komai. Shi kuma ya yi shiru da bakinsa, bai gaya musu komai ba.